Amma a ɗauke a tafi a shiga Gandujiya daga Kwankwasiya da mulkin da aka kwata aka Allah ya tabbatar da shi, wannan ba ƙaramin zunubi ba ne na ƙarshe a harkar rayuwa. Kuna ganin abin da ya faru, ciyamomi, kansiloli, duka a idon ku aka zaba. Wannan kansiloli da ciyamomi, ni ne ciyaman na kwamiti, ba ni kaɗai ne wannan aiki ba. Kwamitinmu akwai shi kwamarin, akwai speaker, akwai Sunusun nan da chairman, akwai sauran shugabanni irin su Sagagi, wanda duk aka zauna aka yi wannan ayyuka, aka bi tsari. Duk wanda yi takara ya san yadda muka zauna da su, mafiya yawansu a nan ɗakin. Sai mun gansu, sai sun tashi, sai sun faɗi sunansu, sai sun yi kaza. Mun bi tsari mai kyau. Babu wani wanda kwamiti ya yi imposing ya ce shi kwamiti ga wanda yake so a wata local government. Kowa sai da aka bi tsari, kowa da aka dawo 'yan takara sai da suka yarda aka tafi aka yi. Mun yi zubi mai kyau, amma da wannan abubuwa suka taso, kun ga abubuwan da suka faru. Wannan shi sa jiya ma na yi magana, saboda kiraye-kirayen ya yi yawa. Ga fom ka zaɓa tsakanin Kwankwaso da gwamnati. Wani na ganin yana CRC a wani abu da zai samu nan gaba, wani yana nan ana bashi ko 100,000 ko dubu kaza, yana ci da iyalinsa. Kuma duk mutanenmu ne mabiya masu ƙauna. Wasu sun hau sun samu hawan jini. Nan shine nake son ce da tasu roba, ka je ciwon kan nan ka duba hawan jininka, ko da jininka ne ma ya hau kai baka sani. Duk mutumin da yake wannan tafiya, zan yi mamaki in banda tawakkali wanda duk muna nan a cikinsa, har ma mutum zai fito daga ɗakinsa kansa baya ciwo, domin ɓacin rai yana da matuƙar yawa. Da yawa mutane suna cewa abin lalacewa yi ga baki ɗaya, an san lalacewa yi ga baki ɗaya. Kuma ni ba ma wanda ce tafi damuna ba. Ni na sani, musamman ma kuna jin abin da gwamna ya ce kwanan nan. Gwamna ya fito da wancan mutanen tsirara, ya faɗi abubuwan da suka yi da abin da suka kasa yi a wancan lokaci. Sun fito sun faɗa cewar aikin da muka yi na wannan institute gashi nan gwanin sha'awa, mutane sun amfana. Wacce unguwa ne, wacce gida ne a nan jihar Kano da zaka ce a cikin institution ɗin nan na kusa da kai ko naka ko kai kanka baka amfana ba? To in suka zo suka haɗu, ta ina za a fara, ina za a warware? Saboda haka duk mutumin da ya shiga can, zancen aiki kosi.
Kosi.
Abin da za su yi shine abin da ake a can, harkar naira da dala ita ce magana. Kaga wannan bai taimaki jihar Kano. Saboda haka ganin yadda mutanenmu suka shiga a ƙuba, kansiloli, ciyamomi da sauran waɗanda aka zaɓa 'yan majalisa, akwai masu son layin nan ba kaɗan ba. Akwai wanda ma ba so suke ba, amma sun san karo da wannan tafiya karo da goshin jirgin. Saboda haka aka sa za a buwa ciyaman ya bugo min, ciyaman ya bugo na kusa da ni, in sa hannu ko kan sa hannu. Abin ya ishe mu, kai ya soma ciwo, jini ya hau, ɓacin rai, mutum da shi da iyalansa, kai wanda ma ba su samu su bi layin wani sa hannu ko rashin sa hannu ba a jihar nan, kowa shiga cikin bakin ciki. Wannan shine yasa muka yi adalci saboda masoya wanda suke ciki su je su ce sun sa hannu. Tun da dai ba gobe ne yaƙin ba, ko gobe ne, ko jibi ne yaƙin, citta ne yaƙin, su sa hannu. Dan Kwankwasiya, ina gaya muku, dan Kwankwasiya inda ya ansa sunansa, ko wanda ya gada gun kakansa ko babansa ko wanda yake yi shi dan kansa. Ana nake jawo hankalin mutane ga baki ɗaya, musamman su waɗannan 'yan majalisa. 'Yan majalisa suna taka rawa da yawa a sani na wajen wannan matsaloli da ake ciki. Wani lokacin sai in zauna in yi mamaki, wai meye ne matsalarsu? Yaran da suke Shekara da shekaru muna tare da su tun suna ƙanana, 'yan Kwankwasiya ne, iyayensu ma 'yan Kwankwasiya ne. An zo saboda soyayya, an zo a cikin mutane ba iyaka. Akwai gurin da 'yan takara sun kai 10, 20, 30. Allah ya fitar da kai ka samu, amma kuma shikenan sai ka rufe ido. To shi sa bayanin da ake yi na kuɗi yake da ƙarfin gaske, saboda ba kuɗi, ba don magana kuɗi, babu yadda za a yaro a cikin majalisa ko wani guri ya fitsare kafarsa ya ce wai shi ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ɗan Gandujiya. Akwai kuɗi manya-manya, tun ana maganar miliyan 100, yanzu biliyoyi ake magana. Aba Alaji, wannan kaya. Wannan yanayi ba shi da kyau, suna sa kansu a cikin haɗari. Na farko dai gajeruwar siyasa, domin can ɗin ma da za su je, in ka ɗauki ɗan majalisa 40 ka tafi da shi gurin wannan yaran namu na siyasa da suka riga su fitsa da kafarsu, in ka je ya za ka yi da su? Duk shi kenan sai ka baje su, kai ne ka je za ka zuba su a gurin. Ko yan House of Reps, shi kenan duk ka kwashe ka tafi ka je ka baza musu. Su mahaukatan wanda gari ne? Kuma ita tafiya ai ba a tafiya sai ka shirya wanda za ka tafi da su, sai ka shirya kuma gurin wanda za ka ci. Ba za ka tashi haka kawai kana zaune lafiya ka zo ka ci a'a kai sai ka tafi. Za ka tafi ina za ka? To shi kenan in mun shiga ma shirya. An taba shi ne ba matsalar fa da ni ake ciki da ni fa. Na ce da ku ba zan yi APC ba, amma na ce da ku in za ni APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta mai zame wa talakawan Najeriya. Kuma in zan tafi sai an gaya min to ni menene matsayina a cikin, domin na taɓa shiga, ba ma shiga ne ba, mu ne muka yi jama'iyyar. Kowa ya san irin rawar da muka taka.
Gaskiya ne.
Suka ce ba sa son mu, muka bari. To yanzu wani ya ce mu tafi, oke, to sun canja ra'ayi, me za su yi mana? Sannan kuma magoya baya, har ma da gwamnatin jihar Kano, me matsayinta? Ai sai an faɗa mu. Kuma ni har yanzu Har yanzu ba wanda ya zo ya ce da ni in mun tafi za a ba mu gwamnatin Kano, in mun tafi za a ba mu 'yan majalisar mu, za a ƙyale mu mai tsari.
Babu farashi.
Babu wanda ya faɗa min wannan. Su ma na sani har yanzu ba gama wannan zancen ba. Kuma
Sai an kawo kafar dama.
Wannan tsari na kuɗi wanda sabo ne a cikin tafiyarmu, a saurara, harkar kuɗi sabo ne, amma wanda suka shigo da maganar kuɗi suka yadda sun fitsara kafarsu sun bar wannan tafiya sun koma Gandujiya, in kun haɗu ku yi musu turancin da ake a ƙauyenmu, gimu dashi moni.